Ko kuma wani abu makamancin wannan. Don haka iri biyu ne haɗuwar tasu su waɗannan nuclear ɗin. Akwai abin da ake kira da fission reaction, wanda shine muka fara magana a kai. Wato yayin da shi nuclear mai nauyin gaske ya zo ya haɗu da wani, ko dai mai nauyin irinsa ko kuma wani abu makamancin wannan. To yayin da yake ƙoƙarin ya fashe, ko kuma wato yake ƙoƙarin ya fashe domin ya zama ƙaramin shi nucleus ɗin, to a wannan lokacin yakan fashe kuma ya haifar, ya samar da wani sakamako na ƙarfi. Domin fashewar tasa za ta samar da sakamako kamar yadda muka yi bayanin cewa mota idan ta ci karo da mota za ta samar da ƙarfi na haske ko ƙarfi na sauti, wato sound energy kenan ko light energy. To haka shi ma nucleus ɗin idan ya zo fashewa yana samar da wannan ƙarfin. To wannan ƙarfin ake karɓa, wannan energy ake karɓa, ake amfani da shi ta hanyoyi da dama, wanda masana kamar professor da sauransu za su ƙara bayani akan hanyoyin da ake amfani da su, ake amfani da wannan ƙarfin da shi sakamakon fashewar wannan wato nuclear ɗin mai ƙarfi yake haifarwa. Alal misali uranium. Uranium shine kusan abin da aka fi ji yau da gobe. Abin da yake faruwa fashewarsa iri-iri na uranium ɗin, isotopes muke kiransu, akwai iri-iri, uranium 238, uranium 235 da sauransu. To idan ya fashe shi ma, wato fashewar uranium ɗin shi yake haifar da mu karɓi wani energy daga jikinsa, wato wani sakamakon ƙarfi daga jikinsa, sai mai amfani da shi a harkar samar da wutar lantarki ko a amfani da shi a harkar samar da wato ɓangaren lafiya, kamar yadda Dakta ya fara bayani yadda ake samar da isotopes ko a asibitoci da sauransu. Sakamakon fashewar uranium ɗin ake karɓar wannan ƙarfin da ya haifar domin a yi amfani da shi.
An fashewar a laboratory yake fashewa kuma a waje irin yadda mutane su gani?
Ya danganta, watakila za mu zo mu ƙara bayani.
Ko sa shi za a yi da kansa?
Yakan fashe artificially, wato a karan kansa, kuma akan je a nuclear reactors centers a je a sashi ya fashe domin amfanin ɗan adam. Don ana iya yi, wato yana iya faruwa naturally, yana iya faruwa haka kawai, yana faruwa yau da gobe ya riƙa fashewa, idan ya fashe kuma a karɓi sakamako, kuma yana iya faruwa artificially, wato a je a yi.
Daga Allah. Kamar daga professor, a Najeriya ina da ina ne nake ban da Riruwai nake da suke da garin da suke da?
Yawwa. A Najeriya dai a yanzu inda muke da shi shine Jami'ar Ahmadu Bello. Akwai center wanda ake ce masa Center na for Energy Research.
Center for Energy Research.
A dalilin da ya sa a lokacin da aka fara da cewa a sunan cibiyar an so a ce masa cibiyar samar da amin gwaje-gwaje a kan shi energy, wato ƙarfi na nukiliya. Amma saboda ƙasashen waje wanda dai suka riga suka zama kamar su Amurka da Europe, ba su cika son ƙasashe masu tasowa su samu ci gaba a irin wannan fannin ba. Saboda haka sai suka dinga daƙile wasu abubuwa suka ki bayarwa. To sai center ɗin a cibiyar sai suka dabara akan cewa a kira cibiyar Center for Energy Research. Kaga ita nuclear ai energy ce, ƙarfi.
Cibiyar bincike ce.
Eh, bincike kuma za a yi akan energy.
Shi
A haka sai ba a ce masa nuclear research, energy research ba, aka yi zancen nuclear Center for Energy Research. To wannan center ɗin a gaskiya su ne suke da, suna da center da ke amfani da uranium, wanda a ciki ake samun abin da sinadari na nuclear ɗin da ake amfani da shi. Amma amfanin da ake yi a yanzu a abin da ake cewa bincike ne. Is called, ana ce masa research reactor. Reactor ne wato wanda yake amfani da makamashin nukiliya, amma amfaninsa kawai akan gwaje-gwaje da ake yi. To a da can ana amfani da uranium da ake ce masa highly enriched uranium, wato uranium ne da yake da ƙarfi sosai. To wannan uranium ɗin, highly enriched uranium, kusan za a sa kamar 90% yake da abu na ƙarfin yawa da nuclear da ke ciki, wanda za a iya amfani da shi wajen abin da muke ta cewa nuclear bomb ɗin wanda mutane suke tsoro a kai.
Kaso 80.
To yauwa, makamin kare dangi.
Makamin ƙare dangi.
To sai akwai ƙungiya da take regulating, take kula da yadda ake amfani da nuclear.
Take kula da.
To ni dai a tunanina da ni dai nake tunanin haka cewa lokacin da suka ce a maida wannan cibiyar reactor ɗin da ke wajen, a maida shi ya zama uranium ɗin da ba shi da ƙarfi sosai.
Shi wannan makamashin kenan.
Eh, a maida shi low enriched uranium.
Wanda abin da ke ciki bai wuce kashi 20% ba. Saboda lokacin ne kusan lokacin da suka yi magana a lokacin da Boko Haram suka fara yin ƙarfi. Ga kuma cibiyar tana nan a Ahmadu Bello University. To ina gani ni dai ce na yi tunanin haka don ba faɗa suka yi ba, cewa ina kila suna tsoron cewa idan ana da uranium ɗin nan wanda highly enriched uranium ne kai ya faɗa hannun wanda za su yi amfani da shi a yi makami na kare dangi. Da haka sai aka mai da shi ya zama low enriched uranium. Low enriched uranium din ba zai hana reactor din a yi amfani da shi na wajen gwaje-gwaje da ake yi ba. Saboda haka muna nan da shi a nan ba a Ahmadu Bello University.
Amma wani wanda ke gida yanzu Wanda ke gida yanzu, Farfesa Keji, sai ce to an ta bincike, ba a aiki da binciken a misali, ko a ce bincike ce.
Ok, a binciken ana amfani da shi a yanzu yawanci ɗalibai da suke harkan nukiliya, kamar wanda suke gwaje-gwajen su ko research ɗinsu akan nukiliya, suna amfani da shi. Yanzu kama akwai ɗaliban mu ta kuma malamin mu ce a nan Bayero University a Department of Physics ɗin, lokacin da ta yi aikinta akan dubawa ko akwai sinadarai masu illa ga jariri a cikin nonon uwa wanda suke karkara a dalilin irin ko abinci da wasu abubuwan da suke ci, saboda za a iya samun irin wannan abu a cikin abinci kuma ya tafi ya shiga nono uwa kuma ta ba jaririnta. To ta tashi za ta yi wannan din, ai nan aka kai nan Ahmadu Bello University, wannan cibiyar aka kai, aka samu ta yi wannan gwaje-gwajen nata, ta gano kuma abubuwan da ya kamata wanda za su iya yin illa ɗin da wanda ba za su iya illa ba, da kuma matakan da iyaye za su ɗauka a karkara. To kaga an samu amfani a wannan. Wato saboda haka wannan cibiyar dai tana wannan aikin, amma kuma nan gaba dai ana tunanin za a samu yadda za a yi amfani da nukiliya ɗin wajen samun, tunda muna wahalar lantarki a Najeriya.
Dama abin da tambayar Dr. Usman kenan, an ce ya fi sauƙi a samar da makamashin wutar lantarki ta hanyar uranium da nuclear. Za mu so mu ji bayani.
Haka ne, amma kamar yadda nake so na ɗan kawo, akwai wasu 'yan tambayoyi a baya da aka nake tunanin zan ɗan ce wani abu a ciki, kamar ta ɓangaren da kai ka tambayi Dr. Ridwan cewa me yasa a wannan yanki namu na Afirka makamashin nukiliya bai samu kaman karɓuwa ba ko wani abu makamancin wannan. Na farko dai shine ilimi. Idan ka ilmantar da al'umma to za ta ci gaba. Haka zalika huɓɓasa da kuma wasu abubuwa da ya shafi al'ada da wani abu makamancin wannan suna daga cikin abubuwan da suka mayar da mu baya. To idan akwai wani abu jigo da za a ce ya sa ba a rungumi wannan ba, to rashin ilimin ne. To kaga wannan yana daga cikin abin da muka zo yi shine a wayar da kan al'umma su san cewa fa wannan abu wani ilimi ne da Allah ya bayar, wanda idan aka shiga ciki za a watan amfani da shi sosai. Shine ya kai ni wani tambaya da kai a baya cewa a Kano wannan ma'adanan da muke da su, banda yanki irin ta Riruwe da sauransu. Watan akwai, tunda mu muna jami'a ne, sannan kuma ilimin mu a jami'a wani lokaci idan ka yi shi yakan takaita. Akwai 'yan uwanmu da suke bincike, 'yan ɓangaren da ake cewa ma'adanan ƙasa da sauransu, su ne ake ce musu 'yan geophysics. Suna watan ainihin mapping ɗin wayannan abubuwan, yadda za ka san cewa a yankin Riruwe akwai wannan ma'adanai kaza da kaza da kaza. Idan ka zo Kura, Garin Malam, Bunkure da sauransu, za ka sani. Wannan bincike ne da ana nan ana yin shi wanda za a iya samu. To in na dawo kan tambayan da mai gabatarwa ya yi min shine, misali zan bayar. Akwai hanyoyi da yawa da ake samar da wutar lantarki. Idan ka ɗauki wanda muke amfani da shi shine na yadda gudanar ruwa yake jujjuyawa a samar da wani abu. Za ka ga cewa a yanzu dai har yanzu Najeriya tana neman a wajen 12,000 da wani abu megawatt. Abin da Najeriya take nema kenan, wanda a yanzu haka ba mu da 3,000 ko kuma wani abu Baya wucewa, baya wucewa.
Ba wuce 6,000 7,000 haka.
Sannan kuma in ka kalli girman yadda ake yi na wurin, kamar landmass da za ka yi amfani ka nemi wannan abu.
Shi ma za ka ga cewa wani abu ne da yake da watan ainihin nauyi wurin samar da shi da tsada. Ta amma in ka ɗauki shi wannan makamashin nukiliya ɗin, idan ka samu abu na misali kamar kofin shan ruwanka, kofin shan ruwa Ne ba lallai uranium ba, sinadarin da zai iya samun maka da energy ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa.
Na uranium ɗin.
Amma in ka Eh, wannan aka fi sani.
Wancan aka fi sani dai.
To in ka samu kofin ruwa, iya kofin ruwa guda ɗaya, sai ka sarrafa shi ta wannan ilimi na kimiyyar nukiliya ɗin. Bari in ba da misalin da kowa zai iya ganewa. Shi kaɗai zai iya bawa jami'ar Bayero sabuwa da tsohuwa wuta.
Iya cikin kofi.
Iya kofinka na shayi.
Har abada ko kuma wani lokaci?
A akwai lokaci. Har wannan ya ƙare za ka iya samar da shi. In ka ɗauki kamar sola, ka ce za ka yi sola, aka ga girman shi hasken ranar da za ka samu da kofin ruwa, wanne ya fi? Watakila abin da zan iya cewa shine mutane suna da tsoro akan wannan, saboda kamar abin da Farfesa ta faɗa cewa daga an ce makamashi sai kowa ya dinga tunanin ƙare dangi, alhalin kuma ya fi haka. Akwai abubuwa, idan ka ɗauki misali na noma da muke yi yanzu, noman rani wanda da Turanci ana ce mai irrigation, za ka ga cewa ai an yi dam dam, amma in ka ɗauki tarihi, ka koma tarihi kamar su Garin Malam, Kura da sauransu, ai kafin a samar da wannan ai rigima aka yi da al'umma da yawa, amma yanzu sun fi kowa amfanar da shi. Za ka ga cewa idan kana ne sai a ce je ka samu shinkafa 'yar Kura. Sannan kuma rashin sanin wasu abubuwa daga cikin wannan abu shine yake tsoratar da mutane, cewa daga an ce wannan a nukiliya kaza kaza kaza. Wannan ba na raba shi da propaganda, saboda mutane ba su san me ke faruwa a ciki ba sai ake tsoro, wanda haka yake a al'adance, a halitta ta ɗan adam, duk abin da baka sani ba kana tsoronsa. To amma idan ana wayar da al'umma, zaka ga cewa akwai amfanin da yake yi sama da wannan. Idan ka kalla kamar yadda nake ce ma, akwai abin da ake cewa kamar risk factor wanda ake na tsoron. In ka ɗauka ta gurin noman da ake cewa dam, idan ɓangare ko kuma bango ɗaya na dam ya ɗauki misalin Haɗeja, akwai Haɗeja Jama'are River Basin Development wanda suka yi dam. Idan bango guda ɗaya, akwai wanda suke karantar harkar jujjuyawar ruwa, ana ce musu hydrodynamics, idan ya ɓalle, to a bincike ana nuna cewa faɗin inda zai wa illa shine gaba ɗaya Kano zai zama babu ita. Shine zaka ga ake yin abin da suke cewa spillage, shine daga an ga alamun ruwan ya taru sai a buɗe masa wasu magudanai sai su dinga fita. To ka gaya min da wannan risk ɗin, amma muna noma kuma muna amfani da shi. Sannan sai ka iya wani tambaya cewa to mu 'yan Najeriya za mu iya sarrafa wannan al'amarin? An san abu da take sama da shekara 27 zuwa 30 Jami'ar Bayero, Jami'ar Ahmadu Bello tana sarrafa wannan abu, ba a taɓa samun matsala ba. In ka ɗauka a duniya gaba ɗaya, za ka ga cewa inda aka samu irin wannan abin na watan ainihin musamman a ɓangaren shi wutar lantarki, za ka ga cewa bai kai 0.5% ba da aka samu. Sannan ka ɗauka akan cewa yaya ake cewa da illar da ta haifar mara kyau, za ka ga cewa kwata-kwata ma in ana lissafi a wasu abin da ma bindiga ta haifar ba a ma maganarsa, wannan ɗan AK-47 ɗin. So in ka kalla gaba ɗaya ka tattara amfanin da shi zai haifar maka, saboda zai haifar ma musamman aka ce ma wutar lantarki, da yawa matasanmu za su samu aiki, zai bunƙasa masana'antarmu, zai bunƙasa mana tattalin arzikinmu, zai ba wa mutane watan tsaro, saboda an ce idan ka bar mutum baya kome, ka ba shi wani gurbi ne da zai ma tunanin ɓacinci da wasu abubuwa. To amma idan ana samar da irin wa'annan abubuwa na wutar lantarki da sauransu, za ka ga cewa an samar wa al'umma makoma, an samar wa al'umma abin aiki, an samar wa al'umma abubuwa masu kyau.
To bari mu je ga Dr. Ridwan da yake lokaci ya dan karatu. Dr. kusan wani abin da tambaye ka misali, wani irin shawara zaka ba gwamnati hanyoyin da za a yi amfani da wannan abin don ya amfana al'umma?
To lallai Akwai dai doguwar tafiya gaskiya da ya kamata a kai zuwa ga manufa. Kamar yadda Dr. Usman ya fara bayani, babban makasudin abin da ya kamata a fara samarwa domin tabbatar da bincike ko kuma amfanin shi wannan ilimi na nukiliya shine ilimi. Na farko lallai ya kamata gwamnati ta buɗe wato damammaki wajen ganin cewa al'umma sun ilimantu akan wannan fanni. Wato abin da nake nufi a nan shine jami'o'i da suke gudanar da bincike da cibiyoyin binciken da ake gudanar da wannan bincike din, ya kamata gwamnati ta samar musu da abin da suke buƙata. Dukkanin ayyukan da za su taimaka domin ganin cewa an yi binciken kuma al'umma sun fahimce shi, domin a zo a yi abin da zai amfana da al'umma, lallai wajibin gwamnati ne su samar da wannan. Domin wannan shine abin da yake faruwa a dukkanin ƙasashen duniya. Ko ina ka je a duniya za ka ga gwamnati na kashe kuɗi wajen binciken kimiyya. Gwamnati za ta kashe kuɗi, za ta kashe biliyoyin daloli domin kawai a je a samo wani, a gano wani al'amari wanda zai amfani al'umma a nan gaba. So da lallai abu na farko da ya kamata al'umma ko kuma gwamnati ta lura da shi shine lallai ta samar da dama na ilimi, mutane su ilimantu akan wannan ɓangare. Sannan a bunƙasa cibiyoyin bincike da ake gudanar da wannan da binciken wannan nukiliya din, domin wannan shi zai ba da dama a fahimci abin, domin yayin da ka jahilci abu ba yadda za ka yi amfani.
Eh, amma suna batun cewa kuma akwai hukumomi da suke kamar nuclear wannan energy ta masa kan duniya da suke kula da sarrafa makamashi a duniya.
Eh, eh.
Ka sa takunkumi da sauransu, an ga abin zai ƙarfi.
To ai kasan harkar nukiliya tana cike da siyasar duniya. Ba wanda zai ya, kowa ya san wannan. Harkar nukiliya gaba ɗaya general tana tare da siyasar duniya. Kamar yadda professor ta fara faɗa ɗazu, dalilan da ya sa santar da ke ABU Zaria ta koma tana amfani da low enriched uranium. So lallai akwai siyasa a ciki. To amma a cikin wannan matsalar siyasar, a haka a yanzu Iran take yin abin da take da makamashin nukiliya. Kullum sukar ta ake, kullum zagin ta ake, kullum da ta ake yi. Amma ita ta ce tana ilimin nukiliya ne domin kare kanta, domin kuma amfani a cikin gida. Wato ba domin cutarwa ba, ba kuma domin, wato ita Iran tana nuna cewa ba bom take yi ba, tana yi sarrafa nukiliya ne domin ta samar da irin waɗannan makamashi na wutar lantarki, ta samar da harkokin noma, ta inganta harkokin lafiya, sauran abubuwa waɗanda za su yi mata amfani. Da haka a cikin wannan rudu na cewa akwai regulatory bodies da suke regulating ɗin wato wannan harka ta nukiliya, to a hakan dai ƙasa da take da hankali, take da wayo, ta san abin da take yi, a hakan za ta tashi ta samar da damammaki, al'umma su tashi su yi bincike, al'umma su tashi su yi karatu, su san wannan fanni, kuma a samar da damammakin da za a yi binciken domin haifar.
Amma Farfesa, gurin koyo wannan fanni a misali akwai takunkumi na cewa ba a so a koya mutum kaza da kaza? Da minti da za mu ɗauki wayoyi daga ke gaba ba.
Babu wannan takunkumin na wajen koyarwa. Mutane suna bincike, suna digiri na biyu, suna digiri na uku akan fannin nukiliya. Kawai dai kamar idan ƙasa za ta sarrafa wannan ɗin, suna buƙatan cewa su bi ƙa'idojin da aka gindaya na International Atomic Energy Agency, wannan ƙungiyar da take. To kuma Najeriya a gaskiya yawanci suna bi sau da ƙafa. Muna da Nigeria Nuclear Regulatory Agency, akwai Nigeria Atomic Energy Commission, duk wa'annan ɗin su duk suna bin ƙa'idojin da IAEA ɗin suka gindaya. Saboda haka sun ba da dai damammaki in dai za a samu ɗin a wuce wajen siyasa ɗin. Abu ne dai da Najeriya nake ganin za su iya yi kuma suna.
Amma matsalar wutan nan me yasa ba za a yi ba, ko ana tsoro ne?
Eh, to wannan tsoron shi ne mu kuma dama mu a karan kanmu muke ta tunanin cewa ya kamata mu ba da gudunmawa yadda za mu wayar da kan mutane.
Kuma ko dole sai da
Su ƙungiyoyin gwamnati suna yawanci suna yi, su hukumomin gwamnati suna yi, suna conference, suna workshops, amma mu sai muka yi kaman irin workshop ɗin da suke yi suna yi ne kawai iya kaman yauwa masu ilimin ne wanda ake cewa expert, su ne kawai ake cewa abin ƙwararru.
hukumomin gwamnati. Taron ƙara juna sani. Ƙwararru.
Da amma mu kuma nan mu mun fi so al'umma gaba ɗaya su gane, su fahimci abun, yanda idan aka zo su ma ɗin za su fahimta, saboda wuraren da za a saka akwai abubuwan da za a sa wanda zai nuna cewa wuri kaza ga abin da ake abin nan nuclear, kamar nuclear reactor ne, ka san irin abubuwan da za a sa ce danger ɗin nan da ka aje wajen ka. Amma idan mutane ba su sani ba, manoma ko wanda suke wucewa da dabbobin su maybe za su iya. Mu kuma muna ganin ya kamata a ce ma za a yi din A sanar da mutane su gane, su fahimci cewa ga waje kaza, ga inda aka saka, ga kuma abubuwan da yake yi, ga bai kamata mutum ya je kamar yadda ake zuwa a je a yanka Abin da ɗin wuta ɗin nan.
Wuta.
Yauwa, idan mutane suka fahimta cewa wannan wurin fa bai kamata a je ba, ba irin wuri da zaka je ne ka je ka sa fartanya ko wani abu, ka je kana haƙa wani abu ba wanda zai zama hatsari a gari. To a ire-iren wannan abubuwan muke ganin ya kamata a yi. To shine yasa muke tunanin cewa za mu fitar da wasu program da yawanci a rediyo din, nuclear talking series, yawa, wato wanda tattaunawa ne akan nukiliya wanda za mu yi ta ba da bayanai.
Tattauna kan
To wannan dai kaman shimfiɗa ne muka zo wa wannan karan.
Daga Usman, ba wata ƙasa ɗaya Afirka take cin gajiyar kafin mu ɗauki a ɗan rabin minti. Za mu buɗe layi.
Akwai gaskiya, akwai kamar yanzu ai duk babu kaman a Afirka ta Kudu. Ta fi kowa cin moriya. Daga su sai mu da Egypt. Sannan sai sauran. Akwai su gaskiya.
Kan layi.
To ba jin ka Tijjani, akwai tambaya ko gudunmawa?
Eh, ina da tambaya guda ɗaya. Sakamakon ƙasashen da suka ci gaba manya-manya na Turai kenan ba sa son wannan abu ya bunƙasa a ƙasashe ƙanana saboda tsoron abin da zai haifa. Ba sa ganin idan aka yi wannan yunkuri za a zama da mu kamar saniyar ware kenan. Allah ya koma da su gida.
Shi yana tsoron abin da ke kan.
Eh to, a gaskiya ne Tunda wai mu haƙura.
Tunda ba sa so yake ne ko da kwakwara. Idan ka mai da Najeriya saniyar ware.
Ba ina jin ba za su yi ba, kamar yadda na faɗa, ai na ce Najeriya suna bin ƙa'idojin da aka gindaya na International Atomic Energy Agency ɗin nan. Suna da ƙa'idoji da suka saka, har shi yasa muka kai wannan damun ma da suka yadda cewa nan da 2026 ne ake tunanin cewa za a fara.
2023
An ce an samu waje inda za a kafa reactor ɗin A Kogi, yawa, a jihar
a Kogi.
Wuta za a dinga da shi ko me?
Kogi, a jihar Kogi. Sannan za a fara ayyukan da sauransu. Ai saboda Najeriya ta bi ƙa'idojin ne. Saboda haka da za su mai da mu saniyar ware, ba za su ba da wannan damar ba. Eh, amma ban san ko menene.
Kuma Prof, kuma kaga ai yana ɗaya daga cikin index na development, wato
Eh, da.
Ci gaba.
ma'aunin ci gaba da ake aunawa shine ya kasance kana da ƙarfin tattalin arziki, ya kasance kana da ƙarfin soja da sauran abubuwa waɗanda masu wato ma'aunin ci masu auna ci gaba suke yi.
Ci gaba.
To wannan bincike na ilimin nukiliya zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, sa'annan zai ƙara mata ƙarfi. Wa ya hana ma me laifi a cikin ƙasa don ta mallaki makaman da za ta kare kanta? Ai babu wanda ya hana. Kuma duk ƙasar da take so ta ci gaba, duk wanda yake so ya zama wani abu a duniya, dole sai ya zama shi ma yana da faɗa a ji. Ƙasashen Afirka gaba ɗaya suna baya. Idan an je United Nations za a ɗauki decision, yawanci zaka samu ƙasashen Afirka suna baya. Me yasa suke baya? Saboda suna baya ne a harkar bincike na ilimin kimiyya, harkar bincike na irin wannan nukiliya. Don haka lallai ƙasar Najeriya ta ce wai za ta riƙa yin baya saboda tsoron kada a maida ita saniyar ware, wannan ba dabara ba ce. Dabara shine lallai a ƙarfafa bincike akan kowanne fanni wanda zai amfana da al'ummar ƙasa, wanda kuma zai sanya wannan ƙasa ta bunƙasa a duniya, a jita a duniya, kuma ita ma ta riƙa tattaunawa akan matsalolin duniya, kuma a riƙa jin tsoronta yayin da ta yi magana.
Na kan Dr. Usman.
Kuma dai kamar yadda Dr. Ridwan ya faɗa, Malam Bashir, ka gane, idan ka kalla ai mun wuce wannan wurin da za a ce za a ware mu kamar wani saniyar ware. Mun wuce. Na ɗaya dai mu ne a Afirka a takarda, dan ni na ɗauke shi a takarda, mun fi kowa. Afirka ne, West Africa, ana Afirka ta Kudu, mun fi kowa. Na biyu, ai banda wannan makamashin na nuclear na wuta, akwai wasu kamar yanzu Jami'ar Bayero, akwai wani santa da aka buɗe na bincike, su ma za su kawo wasu kaya irin wannan da za a yi bincike a kai, kuma an zo an duba an amince. Banda shi akwai, in ka kalli kamar Abuja, muna da abin da ake cewa accelerator, duk ɓangaren wannan ne akwai shi. Banda wannan akwai a nan Abuja ɗin ne akwai wani wuri da ake ce mai shi ma wannan ɓangare ne da ake yin ɓangaren noma. Idan kana so ka sa abinka ya faɗaɗa, Abincin ka kai ya lalace da wuri. Akwai gamma irradiation center, muna da shi, sun aminta da shi.
Da yake ba lokaci sosai.
So babu kawai.
Akwai tambaya sai mai salama da ita. Jamilu Magaji ce, a matsayin sa ɗalibin ilimi, cewa idan ya sami ya zuba ruwa, ya zuba shi nukiliya a kofi, sannan ya sa waya guda biyu, za a iya samun zai lantarki waya? Ba ka
Ba zai yi ba, amma dai barin bar Dr. Usman ko Dr. Ridwan su amsa.
Rabin minti.
Eh, Malam Jamilu sunansa.
Jamilu Usman.
Eh, Malam Jamilu, idan ka karanta da kyau zai yiwu haka, zan baka.
Shi kenan, to muna godiya sosai.